بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jajanta mana akan halin da al'umma ta bani Adam gabaki ɗaya muka shiga na wannan annoba ta coronavirus, wadda ta yaɗu ta fansama a gabas da yamma na wannan duniya. Yaɗuwarta ya kai abu ne wanda yake mutawatiri, babu wanda zai iya inkarinta sai dai wanda zai yi mukabara, domin abu ne wanda ya haɗa gabas da yamma, babu wata mantika, babu wata continent a bayan a cikin duniyan nan a ce wannan cuta ta kai, illa Antarctica, wadda take kuma kankara ce kawai a wajen, babu bani Adam. Saboda haka abu ne wanda yake babu mai iya kawo shi in ba Allah, kuma wannan sunnar Allah ce. Allah ta'ala ya ce: "Walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun." Allah ya ce, hakika mun aiko zuwa ga al'ummomi waɗanda suke gabaninka, sai muka riƙe su da cututtuka da kuma tsanance-tsanance domin su kankan da kai ya zuwa ga Allah. To me yasa yayin da tsananinmu ya zo ba su kankan da kai ya zuwa gare shi ba, amma sai zukatansu suka kekashe, kuma shaidan ya zayyana musu abin da suka kasance suna aikatawa? Hikimar da Allah Maɗaukakin Sarki yake aiko waɗannan, yake sakin wato a saukar irin waɗannan cututtuka a cikin bani Adam, shine don mu kankan da kai mu koma ya zuwa ga Allah. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana jarraba mu da alheri, yana jarraba mu kuma da abin da yake kishiyar haka. To wajibi a kanmu a cikin irin wannan shine mu koma ga Allah da kankan da kai da ikhlasin addu'a ya zuwa gare shi, don babu mai yayewa sai Allah. Kuma idan muka koma ya zuwa gare shi da tuba da istighfari, to Allah zai rayar da mu kyakkyawar rayuwa, kamar yadda Allah ya ce: "Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla." Kuma ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba ya zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi, kyakkyawar rayuwa, wato ya zuwa ga ajali abin ambato, sannan kuma dukkan ma'abucin falala ya bashi falalarsa. Wannan mataki na farko kenan. Sannan mataki na biyu, dole ne wajibi mu riko da abin da shari'a ta nuna mana na riko da shi, wato na rigakafi, domin ije abin da yake, wato abin da yake cuta gare mu. Domin shari'a ta zo da riko da asbab da kuma tawakkali. Addu'a shine tawakkali, riko da asbab kuma shine riko da zahirin shari'a. Abubuwa sun zo a cikin shari'a da ya wajaba mu yi yayin da irin wannan annoba ta faru, wanda wajibi mu yi su domin mu kare kanmu, domin abin da duk zai tabbatar mana da rayuwa kamar ya tabbatar da rayuwa ne ga bani Adam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a." Wanda duk ya rayar da rai guda ɗaya, tamkar ya rayar da al'umma ne baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki shine ya ce mana mu riko da, wato mu tanadin kariya ga kawukanmu. Ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku riƙi abin da wato zai ba ku kariya, ya ije muku abu wanda yake mummuna, wato abin da yake zai zamanto katanga gare ku daga dukkan abin ƙi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana matakai da za mu ɗauka yayin da annoba ta afku a cikin al'umma. Daga ciki akwai abin da yake hadisin mashhuri na cewa idan ta afku a cikin gari, wanda suke cikin garin kada su fita, wanda suke wajen garin kada su shiga. Sannan kuma cikin hadisi muttafaqun alaihi: "La yuridanna mumridun ala musih." Kada wanda yake da raƙuma marasa lafiya ya kuskura ya zo da su wajen raƙuma masu lafiya, saboda wato gudun kada su harbi marasa lafiyar su harbi masu lafiya. Domin wannan abu ne wanda yake sunna ce ta Allah, wanda yake yana faruwa da izinin Allah. To don haka wannan mataki wajibi ne a ɗauka. Wanda duk ya san yana da wannan cuta, ko wanda ya samu cakuduwa da wanda yake da wannan cuta, ko ya san yana da ita ko bai san yana da ita ba, kada ya shiga cikin waɗanda yake lafiyayyu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya umarnin cewar wanda ya ci wato a tafarnuwa kada ya shigo masallaci don kada ya cutar da mutane da warin, to ina kuma ga wanda yake tare da shi akwai cuta wadda za ta iya kaiwa ya zuwa ga salwantar rai? Saboda haka matakai da jami'an gwamnati Da jami'an kiwon lafiya suke bayarwa kan a ɗauki waɗannan matakai, wajibi ne wato a ba su haɗin kai, a biyayya a zuwa gare su, domin kamar yadda ƙa'ida ta qawaidul fiqhiyya ta tabbatar, tasarrufur ra'i manutun bil maslaha, dukkan abin da shugaba yake yi ana rataya shi ne da maslahar al'umma. Saboda haka abin da aka ɗauka na matakai domin maslahar al'umma, a ba da haɗin kai, a yi riko da su, domin wannan shine abin da zai tsare rayukan musulmi, shine abin da zai tsare rayuka, domin tsare rayuka yana daga cikin larura wadda take a cikin addinin nan. Kuma malamai a sauran ƙasashe wanda suka ɗauki matakai wanda waɗansu suke gani matakai ne masu tsauri, suna da dalilansu, ba son zuciya suka bi ba, ba kuma jahilci ba ne, sun yi ne a bisa ilimi. Don haka mu girmama irin matakin da suka ɗauka, mu kuma mu ba da haɗin kai ga wato ga gwamnati wa jami'an kiwon lafiya, domin mu tabbatar kan cewar mun tsare lafiyar al'ummarmu, musamman a cikin wannan al'umma tamu. Ba mu da ci gaba da kyakkyawan tanadi na abubuwan da na asibitoci isassu wanda za su fuskanci irin adadin da muke da shi a cikin wannan al'umma. Don haka rigakafi shine wajibinmu. Wajibi ne mu ɗauki matakan rigakafi ɗin nan domin riƙo da shari'a ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balaraban daji, "I'qilha wa tawakkal", ka ɗaura taguwarka sannan ka dogara ga Allah. Addu'a mu ita ce dogara ga Allah, ɗaura taguwar mu ita ce riko da asbab, ɗaukan matakai wanda ake bayyana mana kan cewa zai datse yaduwar wannan cuta, ya ba da kariya daga yaduwarta. Amma wanda yake da iko kan ya ɗauke ta ga baki ɗaya, babu kowa in ba Allah jalla wa ala ba. Gare shi muke tazarru'i, shi muke roƙo kan Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana, ya ɗauke mana wannan annoba. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.